Gwamnatin tarayya ta ce tana shirin ƙara yawan ma'aikatan N-Power da kuma biyan su haƙoƙinsu a kan lokaci. Ministar agaji da rage raɗaɗin talauci Betta Edu ita ce ta ce ana shirin yin kwaskwarima ga shirin na N-Power domin ɗaukar ƙarin mutane da kuma tabbatar da biyan kuɗaɗen alawus alawus ɗin masu cin gajiyar shirin a kan lokaci. Edu ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Lahadi ta hannun mai bata shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai Rashid Zubair a babban birnin tarayya Abuja. Sanarwar ta rawaito ministan na cewa nan ba da jimawa ba za a magance ƙalubale da masu cin gajiyar shirin na N-Power ke fuskanta ta fuskar jinkiri wajen biyan su kuɗaɗen alawus alawus ɗinsu. Ta ce za su sauya hanyoyi ta yadda mutane za su daina samun jinkirin alawus ɗinsu, za kuma su ƙara yawan mutane da yawa, kuma za su sake wa shirin fasali ta yadda zai amfani waɗanda ke cin gajiyar shirin. Ta kuma ce ma'aikatar ta shirya kafa cibiyoyin bayar da agaji a faɗin ƙananan hukumomi 774 na Najeriya, inda ta ce hakan zai kasance wani shiri na kawar da talauci a Najeriya lokaci mai tsawo. A cewar ta, cibiyoyin za su yi aiki ne a matsayin mataki na korar talauci a hankali, kuma za a ajiye kayan abinci ne da aka samar a cikin gida. Ta ce a ƙarƙashin shugabancinta ma'aikatar agaji za ta rage talauci ta hanyar ƙirƙirar ayyukan yi da turawa masu ƙaramin ƙarfi kuɗi. A watan Agusta ne dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da Edu a matsayin ministar bayar da agaji bayan ta sauka daga mukamin shugabar mata ta jam'iyyar su ta APC mai mulki. Ana ganin ma'aikatar za ta taka muhimmiyar rawa wajen aiwatar da tsare-tsaren gwamnatin na rage wa 'yan Najeriya raɗaɗin cire tallafin man fetur wanda ya jawo ninkawar farashinsa a faɗin ƙasar.